Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bushara ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa wannan ɗa da ake jira, jika na biyu daga cikin jikokinka, shugabar matan talikai Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ta haife shi. A wannan lokaci farin ciki ya game manzon Allah. Nan da nan sai manzon Allah ya nufi gidan Sayyida Fadima. Yana isa ya tarar da Imamu Ali yana cikin farin ciki da bishara, ya ce, miƙo min wannan ɗan nawa. Imamu Ali ya miƙa wa manzon Allah Imamu Husaini. Manzon Allah ya runguma Husaini. Manzon Allah ya sumbaci Husaini. Manzon Allah yana bishara yana farin ciki. Ya tambayi Ali, me ka sanya masa suna? Ali ya ce, ina ya Rasulallah, ta yaya zan gabace ka in sanya masa suna? Ai kuwa sai ga wahayi ya zo daga Allah. Jibril ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ai Allah ya sanya wa Husaini suna, sunansa Husaini. Wannan ɗa, wannan jariri, Allah da kansa ya sanya masa Husain. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama kafin a haife shi ya yi bushara cewa ya gaya wa Sayyida Fadima, za ki haifi ɗa, idan kin haifi wannan ɗa kada ki shayar da shi komai, kada a bashi komai, a yi jira na in zo. Ai kuwa haka aka yi, ba a bai wa Husaini komai ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo. Da manzon Allah ya zo, farkon abin da Husaini ya shiga ya ɗanɗana a bakinsa shine yawun manzon Allah mai albarka. La ilaha illallah. Wannan yawun da idan manzon Allah ya yi kaki, sahabbai rububi suke yi domin su samu albarkacin manzon Allah. To farkon abin da ya shiga bakin Husaini shine manzon Allah ne ya sanya harshensa a cikin bakin Imam Husaini alaihi salam. Imam Husaini yana jariri ya ringa tsotsa, shine farkon abin da ya shiga cikin bakinsa, kuma shine farkon abin da ya tsallaka maƙogaransa, shine farkon abin da ya shiga cikin cikinsa, yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi masa wato abin da ake ce masa aƙiƙa, kamar yadda yi wa ɗan uwansa Hassan. Manzon Allah yana son Husaini, manzon Allah yana son Hassan da Husaini. Idan yana sallah sai Husaini ya hau bayan manzon Allah, manzon Allah ba zai ɗago ba sai Husaini ya sauka. Manzon Allah ya ɗauke shi ya rungume shi, manzon Allah ya yi masa wasa, manzon Allah ya janyo Husaini a jikinsa. Har manzon Allah yana cewa, ya Ubangiji, ina son Hassan da Husaini, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man ahabbahuma. Yana ce, ya Allah, wallahi ina son Hassan da Husaini, ka ƙaunaci wanda ya ƙaunace su, ka so wanda ya so Hassan da Husaini. A wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa, man ahabba al-Hasana wal Husaina ahabbtuhu. Duk wanda ya so Hassan da Husaini zan so shi, duk wanda ya ƙaunaci Hassan da Husaini zan ƙaunace shi. Wa man ahbabtuhu ahabbahu Allah, duk wanda na ƙaunace shi na so shi, Allah zai so shi. Wa man ahabbahu Allah adkhalahu aljannata, duk wanda Allah ya so shi zai shigar da shi aljanna. Sannan yana cewa wa man abghadahuma abghadahu Allah, duk wanda yake Hassan da Husaini to Allah yana kinsa. Wa man abghadahu Allah khalladahu fin nar, duk wanda Allah ya ƙi shi ya fushi da shi, duk wanda ya fushi Allah ya ƙi shi, to shikenan Allah zai dawwamar da shi a gidan wuta. Allah ka yi mana albarka da ƙaunar annabi da iyalan gidansa. Wassalamu alaikum.